Waye gari ce ga to alhamdulillah kin dattijan taka, gashi kin tsufa, gashi mijinki ya auro zan kaɗai da budurwa, yana ta marari da tsalle-tsallen da aka ce maza suna sun auro yarinya. Sai ki ce ke ma ki nema kan ki ce ka ina so in mutu a gidanka in ma ta kaba, ba na fatan in je in yi wani aure, dan Allah ni na sallama kwana na wanci. Saboda haka ka ci gaba da riƙe. Allah ya samu dace. Allah shi kyauta. Waja'al yaumi li Aisha, na ba da kwana na wa na Aisha. Fa fa'ala, kuma sai annabi ya haka din sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kiyaye. Dawa kun fahimta? Wato ta ce na ba da kwana na wa na Aisha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa fa'ala, kuma sai ya karɓa haka din. Fa nazalat. Wallahi sakamakon haka kawai sai Allah ya saukar da aya. Jama'a kun ga mutane masu daraja in sun yi magana sai Allah ya gazgata. Da Saudat abin da ta yi kuskure ne, da abin da ta yi ba daidai ba ne, da Allah ba zai saukar da aya da za ta gazgata ta ba. Kawai sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da aya a cikin suratul Nisa'i, aya ta 127 da 8. Kun gane? Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulhan was-sulhu khair. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, kuma idan mace ta ji tsoron bijirewa daga mijinta, au iradan ko kawar da kai, ma'ana ta ji tsoron ga mijinta yanzu ya fara juya baya, ya fara juya mata baya, ta ji tsoron cewar fa mijin nan nata zai iya sakinta, au iradan ko zai juya mata baya saboda yayi aure, fala junaha alaihi ma, babu laifi da ita da mijin nata, ay yusliha, su zauna su yi sulhu. Kun gane ko? Sulhan, amma kuma su yi sulhu mai kyau. Sai Qur'ani ya ce wasulhu khairan, shi kuma sulhu alkhairi ne. Wani irin sulhu a nan? Ba lalle sai kun yi irin sulhun nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi da shi da Saudat ba. Sai ki zo a zauna, wane to na ga dai kaza, ga al'amura sun ma yawa, ga kaza da sauransu. Allah ya yi kai ma'aikaci ne a Abuja ko a Kaduna, mu kuma ga mu anan, ni ga 'ya'ya, ga kuma wannan da ka auro ita ba ta da kowa, ɗawainiyar tafiya da mu akwai matsala. To wane ka tafi da ita, ita can ku zauna, in ya so insha Allah duk ƙarshen sati ka rinka dawowa, a mata kwana 5 a can, amun kwana 2 a nan. Kun gane? Wannan sulhu kenan, kuma wannan alkhairi kenan. Sannan jama'a, yanzu aiki ne ya kama mutum daga nan sai aka kai shi Lagos. Da aka kai shi Lagos sai aka ba shi ɗaki ciki ɗaya a irin ɗakuna irin nasu na can. A nan kina da 'ya'ya guda biyar ko 10 ko dai wani abu makamancin haka. Ga wadda kuma ɗa ɗaya talgare ta, ba laifi in kun yi sulhu da ke da mijin kun daidaita, ya tafi da ita. Ke duk lokacin da aka samu dama a zo miki. Maslaha ce gwargwado. In kuma haka din ba za ta yi ba, ya danganta daga yadda aka sulhunta. Ta je can ta yi sati, ta dawo, ita ta je ta yi sati 2. Watan sulhun dai yadda ka aminta ta aminta, ita ma ɗayar ta aminta, shikenan. Ko da yake gurin wannan ba ana neman yardar wadda za a wa afuwa ba ne. A'a, ita wadda za ta yi afuwar ita ce ake neman yardar ta. Kun gane ko? Akwai masalih, akwai masalohi, akwai matar da ita ba za ta juru wannan struggle din ba. Duk sati tana bin miji tana dawowa ta tafi tana tunanin ƴaƴanta da sauransu. Ta yadda ta zauna a gurin ƴaƴan, duk lokacin da Allah ya kawo shi maraba miji, duk lokacin da ya tafi Allah ya tsare ki a hanya, amma dai ya ji tsoron Allah. Ko kun gane me nake nufi? Amma ba haka za a ta jigila ne. Idan an ce misali ki bar ƴaƴanki a nan, ita ta dawo gurin ƴaƴanki, ke ki koma can, to za ta iya riƙe miki ƴaƴan yadda za ki riƙe. Kar daɗin miji ya sa ki saki ƴaƴanki su haukace su lalace. Ki kalli maslaha ta ƴaƴanki ki gani, shin inda zan tafi in bar ƴaƴan za a ba su ingantacciyar kulawa? Amma idan kika fahimci cewar in kin bar su ana musu rukun sakainar kashi, kada daɗi aure ya ribace ki, ki bar ƴaƴanki su lalace. Ki zauna ki ci da ƴaƴanki, shi kuma ki gina masa tsoron Allah a zuciyarsa, shikenan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka sai Allah ya saukar da wannan ayar cewar babu laifi da mace da miji su zauna su yi sulhu akan abin da ya shafi kwana. Kun gane? Na'am. Fa masalaha alaihi min shay'in fa huwa jaiz. Akhrajahu Tirmidhi. Sai kuma hadisi ingantacce da Tirmidhi ya fitar a cikin littafin shi a ainihin mujalladi na 5 shafi na 99. Kun gane ko? Duk abin da mace da miji suka tsaya suka yi sulhu akan shi, sunan shi halas. Jama'a kun gane? Da matar ka za ta ce kai ni na yafe ma ba kullun kada kwana a gidana, kwana a gidan wancan, amma daidai a ranar ina son ka bani awa 1 da rana ko da yamma. Shikenan, jaiz, ya halasta.
Abinda ake so haƙƙinta wanda Allah ne ya ɗora mata, wannan babu laifi, dole sai da yaddarta. In ba haka ba, in kai ka aikata ɓarna. Amma in ta ce ta yadda, shi kenan, la ba'as bi zalik. So a komai ana so a dinga duba maslaha, maslaha, maslaha. Wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Al hadith al ashir, hadisi na 10, an Aisha radiyallahu anha. An samu hadisi daga Nana Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yarda. Qalat, Nana Aisha ta ce, ijtama'a azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam indahu dhata yawmin. Wata rana matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun taru, sun zo gurin shi gaba ɗayan su. Fa qulna, sai suka ce, ya nabiyallah, ya annabin Allah, asra'u bika, menene ya ce, ayyatuna asra'u bika luhuqan. Wai a cikin mu ɗin nan gaba ɗaya, wace ce tafi kowa a cikin mu rashin shamaki tsakaninta da kai? Ma'ana wanda take ita direct take zuwa gare ka, ba ta da wani shamaki. Matan annabi ne suke masa tambayar nan, wace ce a cikinmu wadda tafi kowa rashin shamaki tsakanin ita da kai? Kowane lokaci za ta kanka, kowane lokacin tana gana mata magana da kai, wace ce a cikinmu? Na'am. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, atwalu kunna yadan, ita ce wadda tafi dogon hannu a cikin ku. Ta karin magana irin na masu ilimi da karantarwa, an yi musu magana cikin magana kenan. Fa akadna qasaban fa zara'naha, suka ce sai muka je muka nemo wata sanda muka kafa ta. Kun gane? Fa kanat Saudatu bintu Zama'a atwalana zira'an, sai muka Saudat yar Zam'a ta fi kowa dogon hannu a cikin mu. To su dogon hannun da annabi ke nufi daban da su wanda suke nufi. To amma dai annabi ya ce wata fi tsawon hannu, kuma da suka so gore tsawon hannu sai aka samu nata ya fi nasu. To don haka ita ta fi kowa rashin shamaki tsakaninta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sun gane cewar ba abin da annabi yake nufi ba kenan. To yanzu a nan falala ce ake nufi na dogon hannu. Yanzu a nan annabi yana nufin tana da falala mai girma don ta fi kowa rashin shamaki tsakanin shi da ita. Kun san matan annabi dukansu gaba ɗayansu kowace akwai wata daraja da falala da wani abin faɗa da ta samu a gare shi. Na gaya muku ita cewar wannan a cikin matan annabi an ce ta fi kowa iya kwalliya. Ƙwararriya ce sosai, digirarriya ce. Ta iya dukkan shafa irin abin da ake so a shafa na kwalliya, ta iya dukkan sa dukkan abin da ake so na kwalliya, duk da kuma gyatuma ce. Kenan tsohuwa ba ta tsohuwa ba tsufa baya hana ai kwalliya kenan. Ba laifi kina tsohuwar ki ki samo kayan ki, jeans, mini skirt da sauransu, da rigar ki mai kyau mai wuya ɗaya, ba abin da ya dame ki. In ke tsohuwa ce, a shi ma mutum naki tsoho ne, ko ba haka ba ne? Tsoho da tsohuwa shikenan, magana ta riga ta ƙare. Ki ci kwalliya, ki sha hoda, ki komai, ke ma ki zauna a cikin gida ki kafa kujera, ko da ai shekara 100 ce ke kuwa. Kina karkara kafa kina jiran shi. Ya zo ana soyayya, babu laifi. Salamu alaikum. Kawai sai dai abin da zaki kake a gaban jikoki da yara dan kar samu abin tsokana. Amma daga ke sai a ɗaki, kar tsufa ya hana ki kwalliya, kar tsufa ya hana ki tsafta. Kun san tsafta ita ce jarin mace ko? A ce ai ba a tsohuwar mace ai, sai dai kazamin mace. Akan iya samun yarinya kuma kazama, akan iya samun tsohuwa mai tsafta. Da haka da Allah mata, kar ku yarda ku rinka zama babu ƙunshi. Maza muna masifar son ƙunshi. Kawai girman kai ne zai sa ba za mu zauna da ku kila mu gaya muku ba. A wani miji yana bala'in son ƙunshi sosai. Saboda kullum hannun ke rinka zama da ƙunshi. Musa ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo yana raba waɗansu abubuwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata ta ko hannu kuma sai ya hana ta. A'a, duk ya raba kowa abubuwan bai bata ba. Bayan an gama ta ce, ya Rasulullahi, duk ka raba abubuwa baka bani ba. Sai ya ce, to ban sani ba hannun na mace ne ko na namiji ne, hannun na gardi ne ko na mace, domin ni mata nake raba kuma na gaskar sane na hannu irin na garda. Sai ta ce, ya Rasulullah, wallahi ni mace ce. Sai manzo Allah yake cewa, law kunti imra'atun la taghayyar azfariki bil ina, ada mace ce ke da mun ga ƙunshi a hannun. Sadaka da mata su rinka zawa babu ƙunshi, ko da na iya gabobin nan ne, ko da gyati mata ba kwata ne, ki rinka yin shi. Kuma jan ƙunshi ya fi kyau a jikin mace. Wancan kyalkyali ya fi, amma kyau ba abin ƙunshi na asalin lalle ya fi shi kyau.
Ya fi na asalin rani ma kyau. Shi kuma wannan lallen da kuke ji da gani, akwai magunguna a cikin shi da yawa. Duk matar da za ta yi ƙunshi, ta samo lalle mai kyau giredi. Idan ta samo shi, ta kwaɓa shi, ta karanta Falaki guda uku a ciki, da Nasi guda uku a ciki, da Ikilasi guda uku a ciki, da Ayatul Kursi guda ɗaya a ciki. In ta samu dama, ta karanta Fatiha ƙafa bakwai a ciki, ta tofa a cikin lallen, ta sa shi a hannunta. Na farko daman shi lallen magani ne, yana maganin ciwon kansa, daji da sauran ire-irensu, yana maganin baki. Kun gane? Ita kuma wannan addu'o'in da na ce a karanta gaba ɗayan su azkar ne na neman tsari daga dukkan sharrin abin da ake jin tsoro. Ki tofa, ki sa a hannunki, ki shafa shi. Na rantse muku da Allah akwai alkhairi a cikin wannan. Kowace ta je ta gwada, akwai alheri mai yawa a cikin shi. Zai magance ainihin matsaloli na kansa da sauransu, da baki da waye da mugun ido, kai har mugun hanci ma, ko ma menene zai. Saboda wannan abun da aka karanta aka tofa a ciki, babu abin da bai tattara a ciki ba. Wasu akwai mugun hanci ko? Da wata ce, "Kai wance kina kanshi," daga lokacin kuma sai ki fara waji. Allah madaukakin sarki kiyaye. Yabo ma yana kawo mutum ya lalace. A yaba kama yana kawo lalace. Shi yasa Hausa suke cewa tubarkalla ko? Ai barakallah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce, duk matar da ta haifi ɗan jariri ko ƴar jaririya, matakin farko sai ta kalle ta, ta ce, "Masha Allahu la quwwata illa billah, barakallahu fiki," kun mace ce, ko "Barakallahu fika," in an biyu ne, "Barakallahu fikuma." Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta taɓa ganin wani abu na aibi daga wannan abun haifuwar nata ba. Na haka in kin haihu, kar ki bata lokacin ki gurin duba mai gashi ce ko mai dogon hanci ce ko mai cici. Ki sauri ki mata wannan addu'a. Barakallahu ne tace, Bahaushe ke cewa tubarkalla. In zai yaba ce, "Kai tubarkalla kin haɗu, tubarkalla kin yi kaza," a barakallahu kin haɗu, barakallahu kin haɗu. Kun gane me nake cewa? Saboda haka lallan ne yana da matuƙar muhimmanci, kuma tsofaffin da aka samu sun fi sa asalin lallan. Su kuma mata sun fi sa asalin wancan yarfi yarfin. Kwalliya ce ta asalin aljanu, sun fi sha'awarta, suna sha'awarta. Shi kuma wancan asalin lallan ma da abin da aka karanta aka tofa ɗin nan a ciki, ina gaya muku asalin maganin jinnin ma yake yi wallahi. Allah madaukakin sarki kiyaye. Akwai lokacin da in an ɗauki tsawon lokaci, shi lallan nan ma har a cikin ruwa ana sa shi, sai a samu garin magarya sai a sa a ciki, sai a yi wankan da babu sabulu a cikin shi. A samu garin magarya gwargwado a barbaɗa a ciki, sai a samu lallan a saka a ciki. In an samu turaren muski, a iya narka turaren muskin a zazzage shi a cikin ruwan, sai a yi wanka da shi. Shi ma magani ne sosai, kuma garkuwa ce mai ƙarfin gaske. Sannan babu laifi mace ta samu turaren miski, ta samu garwashin wuta, ta zuba wannan turaren miskin a ciki, sai ta tsuguna a kai ya ɗan ɗauki wasu ɗan lokaci. Shi ma garkuwa ne ga mace, kuma ba ƙaramar garkuwa ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Idan mace tana fama da yawan zubar jini, wanda ana ta magani, ana ta magani, duk an rasa yadda za a yi, to shi ma a yi ƙoƙari a samu wannan garin magaryar, sai a samu garin lalle, sai a samu miski. In aka samu miski, sai a zuba garin a cikin wannan garwashin wuta, sai a samu miskin, sai a ɗiga, sai ta rinka zama ita ma a cikin shi. Saboda akwai wata jijiya da ake kiranta suna dammul irq, wata jijiya ce ta jini, shaiɗanun aljanu sukan shiga cikin mahaifar mace su zungure ta, sai ta rinka yawan zubar da jini. Amma ba yawan zubar da jini irin yadda mata suke yanzu ba na family planning da suke yi. Kun san galibi yanzu zubar da jinin da suke yana da alaƙa da allura da ake ta family planning. Tana da side effect nata, amma in dai irin wancan matsala ce wanda shaiɗanun aljanu suka je suka zunguri wannan jijiyar jinin take zubar da jini, in Allah da aka ci gaba da irin waɗancan garkuwoyin, to insha Allah subhanahu wataala za a samu nasara mai yawa a ciki. Jama'a dai muna magana akan tsafta ce. Sadaka, ko da kina gyatuma ba, sadaka tana ɗaga darajar mace. Yanzu a nan ana faɗa mana falalar Saudat, akwai ta da sadaka. Kun gani, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ji bayanan da ya faɗa akan Nana Khadijat, amma a nan ku ji abin da ake faɗa akan Saudat. Ita tafi kowa tsawon hannu, ma'ana tafi kowa ba da kuɗi. Kuma kada bara ta zama sana'ar mutane. Cewa mutane su ba da sadaka kuma kada ya zama dalilin mutane su koma mabarata. Bambaɗanci kenan. Ka ga makaho yana da gida, yana da mota, yana da shanaye. Ko kuturu, ko makaho, ko kurma, ko gurgu, ba wanda aka ba lasisin yayi bara. Wadan kana gurgu ba a ce kai bara ba, musulunci haramin ne. Dan kana makaho ba a ce kai bara ba. Kawai wanda aka ce ya bara waɗancan mutanen guda uku ne, wanda musiba ta faɗa masa ko gobara ko wani abu, aka ce ba laifi ya ɗan nemi taimako a hannun al'umma dan ya ɗan mayar da abin da ya rasa. Na biyu aka ce matafiyin da tafiya ta kama shi, guzurinsa ya ƙare, ko da mai dukiya ne a garinsu, ba laifi ya nemi taimako. Na uku shine wanda bashi ya dabaibaye shi, ba laifi ya ce da Allah taimaka mun, bashi ya fi ƙarfi na. Amma bayan nan ba a baiwa kowa lasisin bara ba. Saboda kar bara ta zama sana'ar mutane.
Kada bara ta zamto ita ce sana'ar masu yare irin namu na Hausa. Inyamurai ba su da kutare da makafi ne? Su Yarbawa ba su da shi ne? Duk mutanen duniya, duk inda kaga ana bara, to mu ne. To me dalili? Kaga mutum ya tashi yana tona wa Allah asiri saboda tsabar rashin imani. Ya miƙe cikin masallacin Juma'a yin sallah shi, "Jama'a, assalamu alaikum, na rantse muku da Allah ba ni da abin da zan ci a gidana, don girman Allah." Wa kake gayawa? Allah kake gayawa? Duk wannan taron mutanen da ganin masallacin ba za su taɓa baka abin da Allah bai baka ba wallahi. Kuma na rantse da Allah da za ka yi da imani da Allah, ba yadda za Allah ya yi ka makaho kuma ya baka haka. Allah mai adalci ne, Allah mai hikima ne, Allah mai taimako ne, Allah mai iko ne. Allah ya ka a kuturu, ya san ba za ka yi neman kuɗi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya hore maka wani abu in kai imani da zai yi. Ba yadda za Allah ya nannaɗe kafafunka kuma ya baka haka. Ina gaya muku gaskiyar magana. To waɗannan nasa gaɓoɓin, rasa gaɓoɓin, sanadiyya ce da mutane suke koma su mai da ita sana'a, kuma wallahi tallahi tona asiri suke wa Allah, ba godiya ga Allah madaukakin sarki ba. Kuma wannan mutumin da yake cewa na rantsa da Allah gidana babu abin da za a ci, idan ya samu koma zai zo ya mulki a masallaci, sama assalamu alaikum, wallahi gidana ya wadatu, na gode. Gobe ma zai sake dawowa. Za a wani mutumi kana za a ga an yi sallah da shi a masallacin Albani, zai koma masallacin Mangoro da ake ƙarfe 1 da wani abu, zai koma wancan masallacin da ake na Dr. Bello Dogarawa, nan ma ya ji an rasa wanda zai masa magana. Haka zai yi ta yi, zai nan ya rantse ya ce kaza, ya je nan ya rantse ya ce kaza. An mai da bara ta zama bambadanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mai da bara ta zama sana'a, annabi yake cewa to ya sani ba abin da ke karɓo ka sai garwashin wutar jahannama. Wata rana wani ya zo annabi bara, annabi ya bashi, ya ƙara roƙa, annabi ya bashi. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullah, ka ce garwashin wutar jahannama mutum ke sa?" Annabi ya ce, "Eh, haka ne, amma ni ba za a iya roƙa ta in hana ba ne, amma dai tabbas abin da yake karɓa kenan." So ba a so a mai da bara ta zama sana'a, ko ga kuturu, ko ga makaho, ko ga wane ne. Abin da ake fata shine a ainihin ginu da kawuna kuma a dogara kai. Yanzu in ka je misali, muna da makaranta ta makafi a ƙasar nan. Makafi ne, har Qur'ani ana koya musu, har harfa ba suna makafin. Ana da makaranta ta kurame, ana da makaranta ta bebaye. Kuma galibi irin waɗannan makarantun kaje zaka samu gwamnati ta sa subsidy a ciki, tallafin ta yana da yawa. In ma da kuɗin makarantar kaɗan ne, tunda makaranta ce tana kasassu, ana koya musu na ana koya musu kaza da sauransu. Har professor zaka samu makaho, professor kuturu, professor gurgu, amma dai a cikin su banda mu yana ɗibar manya-manyan albashi. Kamar mu kuma suke nan sai ta zama bara ita ce sana'ar, ita ce abin yi. To cewa mutane su bada taimako ba shi yake bada lasisin kuma mutum ya zama mabaraci ba. Allah shi kyauta. Su da haka kun dai ji wannan baiwar Allah ta kasance a mai dogon hannu, ma'ana saboda sadakarta. Ba su fahimta haka ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Wa kanat imra'atan, ta kasance mace ce, tuhibbu sadaqa, tana son sadaka. Akhrajahu Ahmad. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnad ɗin shi a mujalladi na 41, shafi na 386. Jama'a kun gane? Da haka yan uwa musulmi, wani na daga cikin falalarta, mace ce mai sadaka, kuma mace ce wadda an gaya mana yadda ta yi rayuwarta, mace ce wadda ya gaya mana yadda ta yi aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace ce wadda ta fara jarumtar da ba kowace mace za ta iya ba na sallah ba kwana ko. Wannan yana daga cikin darajoji da falala na ta Saudat. Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda da ita da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ko kun gane ko? Idan aka karanta tarihi, to tarihi ana so ya zama abin koyi ne ga dukkan wanda aka karanta da su. Na'am, shafi na 19 aka ce tarjamatun